بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun yi magana akan abin da ya shafi mustahabban ruku'u, wadda insha Allah ta'ala a yau za mu yi magana akan wasu daga cikin mustahabban sujuda, wadda mafiya yawancin lokuta muna samun matsala a wannan muhalli ne, wadda zaka ga an ce maka ga abu mustahabbi ne, sai ya zama mu kuma mun ɗauke shi mun je mun sanya shi a wani wuri, sai ya zama ya ɓata mana sallah. Tunda yanzu aka ce wannan ga abu ga yadda ake yin sa a shari'a, in an yi kaza mustahabbi ne, kai kuma sai ka je ka kama yin kaza, to kaga wani abu daban kake yi, sai dai ka nema wa abun da kake yi su. Wadda mustahabbi ne mutum yayin da zai yi sujuda, kafin ya kai zuwa ga ya tafi zuwa ga sujuda din, abun da ya hau kansa, abun da yake gabansa shine yayi kabbara. Amma mustahabbi ne kenan yayi kabbara din, sannan kuma zai yi kabbaran ne a yayin da yake zaune yake nitse. Ma'ana to mu kuma matsalar da muke samu a nan shine sai ka ga mutum a hanyar tafiya sujuda shine zai yi kabbaran, ba wai sai yana zaune ne zai yi kabbaran ba. Wannan muhalli na farko kenan, mustahabbi ne mutum ya yi kabbara a zaune a nitse kafin ya sai ya tafi sujuda. Sannan bayan ya taso daga sujuda, mustahabbi ne mutum ya taso din in ya zauna yana zaunen a nitse, ba wai a hanyar tasowa daga sujuda ba kenan. Matsalan da muke samu kenan, sai ga mutum a hanyar tasowa daga sujuda ne sai ce Allahu akbar sai ya dago. Sabanin kuma mustahabbi shine mutum ya yi shi bayan ya taso daga sujuda din, ya zauna ya samu nutsuwa. To kaga wannan in ya zama na cewa an ce ka yi a yayin da kake zaune, kai kuma sai ka je ka yi shi akan hanya, to kaga wannan kai ka ba wa kanka muhallin kenan, ba wai shari'a ba ne ta baka. To kuma kaga wannan zai kai ka zuwa ga ka ƙara wani abu da gangan, inda gangan ka yi, ko kuma ka rage wani abu da gangan, to kaga wannan kuma sunansa tashri'i. Tashri'i kuma haramun ne, wannan kuma zai iya kai ka zuwa ga bacin sallah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya tsare mu da wannan. Sannan kuma yana daga cikin mustahabbai tsakanin sujudan farko da sujuda na biyu, mutum zai ce astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi. Wannan shi ma mustahabbi ne a tsakanin sujudan farko da sujuda na biyu. In mutum ya taso a sujuda na farko kenan ya zauna, zai ce astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi, sannan kuma sai yayi kabbara yana zaune, sannan kuma sai ya tafi zuwa ga sujuda. Wannan kenan. Sannan akwai abin da ya shafi kaifiyan zama din a yayin da mutum yake sallah, tunda kamar yadda muka sani komai addini ya tanada mana yadda ake yin sa. Mustahabbi ne akwai in mutum yana so a yayin da yake zaman sallah ya zama da cewa yana da ladan mustahabbi, shi ma akwai kaifiyan da addini ya tanadar, wadda shine kamar yadda muka sani akwai abin da suke cewa zahir a kafa, akwai kuma abin da suke cewa batin. Nan saman kafa shi ake cewa zahiril qadam, ciki kuma shi ake cewa batinul qadam, tafin sawu kenan. To sannan kamar yadda muka sani muna da dama muna da hagu. To mustahabbi shine mutum ya sanya saman kafansa na dama ya ɗora shi akan tafin kafansa na hagu yayin da yake zaune kenan, tunda samansa yana da waje sannan kuma yana da ciki tafin kafa. To in mutum ya zo tunda ya sujada kafan zai zama yana haka a yayin da yake sujuda, to cikin ai saman kafan dama zai ɗora shi akan tafin kafan hagu. Wannan kaifiyan zama kenan na mustahabbi, wadda in mutum ya yi shi yana da ladan mustahabbi, in kuma mutum bai yi ba wannan ya rasa wannan lada na mustahabbi. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, a nan gaba za mu ci gaba da bayani akan abubuwan da suka shafi mustahabban sujuda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.